Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa.
Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita kaɗai ta rage mun dan Allah.
Ta girgiza ni mutuwa Alhaji da na jin mutuwarsa.
Kana tsara rayuwarka ne, shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa, domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi ƙoƙarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman, sai dai kash, inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira.
Za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne.
Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba.
Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce.
Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai kash, inda take tunanin ta tsinci dami akala, ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikita rikitar kuma menene ribarta. Attajira.
Ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah.
Ina neman meye zaki ce?
Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah, a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku.
Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa.
Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Attajira.
Ba ma so mun san yadda aka nemi kuɗin za ka ci biya mana.
Yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa.
To jiya na kira ka har three miss call baka ɗaga wayata ba.
To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba.
Labari Hajiya Zulai Bebeji, tsarawa Yahaya Smart.
Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba.
Jininsu ne Allah ya haɗa jininsu, kuma ba a kansu aka fara wannan ba.
Gara mu zauna a cikin baƙin talaucin mu a gidan nan, ka binne ni in binne ka.
Mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ɗaukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa, ba da umarni Ibrahim Bala. Attajira.
Kai samari, ka ɗage girman kai mana.
Alherin ne baka so?
Ba na so.
Matsalar 'yan talakawa kenan.
Attajira.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. Ina gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba.
Yanzu abin da nake buƙata, ina son a nemo mai unguwa da mai kula da wannan gurin, sannan a ɗauke ta a kai ta asibiti kuma a bani report.
Yes sir.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai. Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Sanu. An zo lafiya? Alhamdulillah. An zo lafiya? Ma lafiya lau. An zo lafiya? Alhamdulillah.
Mu mun zo ne daga ofishin hukumar 'yan sandan ciki. SS kenan.
Lafiya dai ko?
A lafiya. Abin da yake tafa da mu?
Na'am.
Mun zo ne kan maganar gawar wata yarinya da aka tsinta a nan baya. Wanda yankin da aka tsinci wannan gawar ya nuna mana cewar yana ƙarƙashin ikonka ne.
Haka ne.
Shi yasa muka zo wajenka.
To, yarinya wacce aka tsinta a nan baya?
Eh, ita.
Budurwa?
Eh, ita.
Na'am.
To baba, ina da 'yan tambayoyi ne.
Allah sa na sani.
Tambaya ta farko, ina so ka ɗan yi min takaitaccen tarihin zuwan ita yarinyar garin nan.
Eh, wannan yarinya dai ta zo ne da mahaifiyarta. Kuma amma irin 'yan gudun hijira ɗin nan ne suka zo. Da suka zo shine gidan da suke akwai mai kuɗin da yake gina gidaje, kuma akwai tiyatekansa da shi ne ake zuwa wajensa a karɓi wannan gida a hannunsa. Kaji shi ne dalilin dai zuwan nasu.
To baba, wane ne ya gina gidan yake da ikon mallakarsa?
Eh, akwai mai gidan, ana ce masa Alhaji Musa. Shi ne mai gidan. Kuma na san dai shi tiyateka da ya zamanto gidajen suke a hannunsa.
Baba, akwai wasu mutane da kake yawan gani suna yawan shiga cikin gida, suna kai da kawowa, wanda ka san su?
Gaskiyan magana, ni ban ga wasu mutane masu gibtawa da shigewa ba ciki, shiga da fita ba, ban gani ba.
To akwai wasu mutane kuma da ka san tana alaka da su a cikin wannan anguwa ko kuma dai a wani wurin daban?
Samsam, tun da suka zo nan ni ban taɓa ganin su da wasu mutane ba wanda suke halaƙa ba da ita ba.
Ka tabbata ba?
Sai kuwa, abin da na sani shi zan faɗa, abin ko da ban sani ba zan faɗe shi ba, yaro.
Baba, mun gode.
To madalla.
Za mu tafi, amma idan hali ya yi muka ga muna da buƙatar sake neman ka don yi mana wani ƙarin bayanin, insha Allah za mu sake neman ka.
Na. Na. Ni kuma insha Allahu zan ba da gudunmawa da haɗin kai akan duk abin da kuka zo, in dai Allah ya sa na gani kuma na ji shi, to insha Allahu ni kuma zan yi bayani akai.
Ba laifi baba.
In Allah ya To madalla.
Mun gode. Godiya muke.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya.
Ni a gaskiya irin faɗan da oga yake yana bala'in ɗaure min kai.
Ya ai raina ne ya ɓaci ma, shi sa kawai na fito na dana.
To wai ma wannan faɗan da yake ta yi na me?
Ka gane? Oga ya ɗauki wannan kes ɗin da muhimmanci. Saboda haka idan har muka kuskura muka yi wani abu saɓanin haka, to ranmu sai ya gaya mana abin da ya fi wannan. Kuma yanzu fa komawa ya yi can.
Eh? To yanzu mai abun yi?
Gida kawai zan tafi ni domin na gaji. Matata ma sai waya take mu.
To shikenan.
Sai an jima.
Hello? Hello? Ya ka iso gidan ne?
Eh, na je gida.
Da kyau. To don Allah ka samu ka karanta wannan littafin, ka ji ko?
Ok, gashi a hannuna mai.
Saboda kaga oga fa yana da interest sosai akan wannan case.
Ok, no problem.
Eh, da kyau. To idan Allah kai mu gobe safe zan zo ɗauke ka asibitin ko?
Ok.
To shikenan, nagode.
Good night.
Eh, good night. Awa.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba.
Rauni wanga lokacin na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Ki yi haƙuri. Na san dukkan halin da kike ciki. Menene cikakken sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Gidan da kuke ciki naku ne ko kuwa haya kuke?
Wani ɗan garinmu ne ya taimaka ya samu a ciki.
Wane ne mahaifinta? Yana ina? Baiwa Allah. Wane ne mahaifinta? Ina yake?
Mu 'yan gudun hijira ne. Ba mu da kowa da an kashe 'yan uwan namu. Hatta mahaifin nata.
Kin san wannan littafin? Shikenan.
Ina so ka gaya mana me ne yake tsakaninku da Bilkisu?
Tsakanina da Bilkisu 'yan garinmu ne. Suka zo na neman masu mafaka suka zauna.
Bayan nan kuma fa?
Bayan nan sai in na je kasuwa na ɗan samu abin hannu nakan zo in ɗan basu. In kuma babu nakan ɗan kewayo haka in gansu.
Ka tabbata da wannan abin da ka gaya min?
Na tabbatar wannan shine gaskiyar abin da na gaya maka.
Ba komai. Idan akwai wani ƙarin bayani za mu neme ka.
Na gode yallaɓai. Na gode. Na gode.
Kes ɗin nan fa ya fa bani mamaki sosai yadda ya kamata. Wannan kes na samarin nan guda biyu.
Gaskiya ne yallaɓai.
Wallahi tallahi nake gaya maka. Kes ne mai ɗaure kai.
Ya zo da ruɗani. Wato ni kuma yallaɓai babu wanda ya fi bani mamaki illa na wannan mutumin, gashi mutumin kirki.
Mutumin kirki.
Ba ai dama shi yasa kullum muke gaya musu shi criminal da kake ganin sa ba a fuska.
Shi yasa gani Yasa gani I didn't trust anybody.
To ai dama bai kamata a ce kowa wannan mutum yana kirki wai ka ce mutumin kirki ne a zuciyarsa ba. Dole sai ka bi shi a hankali zaka gane waye shi, ko na kirki ne ko ba na kirki ba. Amma kes Allah an tuba irin wannan ai sun fi dubu ga suna.
Dai ai mun
Ka duba fa wannan mutane daga kawai sun yi gudun hijira sun zo ina ma su ci a ba su su ji ma da abin da ya same su.
To.
Amma kawai mutane kun zo kun samu yarinyar mutane, kai wannan rayuwa wai tana ci da iyayenta fa da haka ne.
Eh.
Yallaɓai, ai abun to shi abu biyu ne fa ya haɗa masa.
Eh, eh,
Lokacin da nake gaya masa information ba ta da ciki har yayi hamdala.
eh,
Kuma yana ji kuma ashe akwai wani abu.
Akwai larura ba.
Kai.
Ana ma wannan shine babban matsalarsa. Shi ya fi gudun larura, baya gudun ma abin da ya aikata.
Ka gani?
Eh, larura yake gudu.
Gaskiya ne.
Kai, mutane mutane, wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Haka mutane dole sai dai hankali. Shi sa nake gaya muku kullum ku riƙa zama very careful.
Gaskiya.
Eh, kes da kake gani irin wannan abu wanda wani in ka ji ma sai ka ga ya aka yi ma aka aikata shi. How comes aka yi wannan abu kaza.
Sa, ka duba wannan case ɗin nan na wannan yarinya.
Eh,
Ta kashe samari guda uku.
Kai.
Kai.
Duk kwaɗayi ne ya ja misali. Ai kwaɗayi.
Wai mace fa.
Eh,
Ha.
To ma ai ka duba wanda ya buga wannan alhaji.
ai wallahi kwaɗayi ne nake gaya maka kawai ba na abu fitina. Ne mu fitina. To haka haka za ku ta gani ta haɗuwa da su daban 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 daban. Sai dai kawai a yi haƙuri. A yi haƙuri abin da ya samu a yi amfani da shi kawai. Haka ne. Ai ka gane, ai shi haushin da yake ji fa shi ne ya jawo. Kuma dama in baka kai zuciyarka nesa ba, ai mu ma ne mana laifi.
Sannan kuma wai ka duba ba wai.
Ba matsala ai, ba matsala. Duk ma me dai za ta fashe sai ku ji ko? Yawa.
Ba ma komai sa.
A Allah
Wani
Ba ma komai sa.
wani abun da wani kes da muka tafi. Mun je na ga Bashir yana yamutsa, yana yamutsa.
Ah.
Ashe cikin sa ne ya ruɓe.
A matsayin aikinmu, so ka zama social, very social.
That is why kaga yawwa. Ai that is why kaga wani lokaci I learn from him.
Eh, very very social. To ai haka ake yi. Ko da gaba bana nan za ka iya yin abin da ya kamata.
Gaskiya ne sa. But ka tuna wani word da ka taba gaya min? Ka ce never trust anyone.
A dama you should not trust anybody.
Yeah.
Trust anybody. To mu miƙe ta can kawai sai mu lokacin. Ina ga ai duk kisa-kisan dama ina ga ai haka ya suke hannun mu yanzu ko?
Eh, yanzu a gaskiya alhamdulillah.
Ina ga ya kira na ɗazu to kuma dai wani kes ɗin ne amma muka gama da wayannan ne
Eh, wayanda suke hannun mu.
a cibin to ina ga ai mun yi ƙoƙari. Akwai wanda za a tura su kotu dama a ciki ko to duk kotu za a kai su dama.
Eh,
Shikenan ba matsala, Allah ya ba mu sa'a. Ba mu sa'a. Akwai wani wata matsala ne?
Allah nan HB Hospital za ka kai ni.
₦100 ne kuɗin kamala.
Ba wannan ne damuwata ba kawai. Ni dai kawai ka kai ni.
Malam, lafiya ne na ganka a firgice sai faɗa kake yi ne haka?
Kai, da Allah babu abin da ya shafe ka da wannan.
Dan Allah ka haƙuri, ciwon ɗa namiji fa na ɗa namiji.
A'a, babu komai, kawai gane ko zan je na ga wani ne.
To shikenan. Sai dai ka haƙuri, ka san mu fa 'yan adai da sauyin da kake.
Ga mu je kawai.
Madalla.
Ina jin ka. A bisa bayanin da kamin ban fahimci abin da ke nufi ba.
Wato sun ce shaƙe ta aka yi. Sannan kuma kafin ta mutu sai da ya ji mata rauni a goshi da ƙeya. Har sai da ta daina numfashi.
Shikenan?
A sannan kuma she is HIV positive. Sannan kuma tana yawan shan miyagun ƙwayoyi.
Ok. To kenan kaga za ka sake komawa asibitin nan fa. Domin idan in dai da shatin hannunsa a wuyanta, to kaga lalle muna buƙatar thumbprint. Ko ya gani?
Haka ne.
Ka dai ji abin da na gaya ma.
Menene alaƙarka da Bilkisu?
Maƙotanmu ne.
Bayan wannan babu wata alaƙa da ke tsakaninku da ita? Ka gaya min gaskiya.
Ah, to shikenan yanzu. Ba ni da wata alaƙa da ita. Yallaɓai. Don Allah ku rufa min asiri.
Kaga, idan kana so mu rufa maka asiri ko? To ina so ka gaya min gaskiya. Akwai wani wanda take da alaƙa da shi a cikin abokanka?
Ka san wani kai ma?
Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Kaga, ka gaya min gaskiya idan akwai wanda ka sani. Idan kuma baka gaya min gaskiya ba, haka za mu ƙyale ka cigaba da zama nan.
Wallahi Allah ni da iya gaskiya ta zan gaya maka Allah. Wallahi iya gaskiya zan gaya maka.
Ai kaya ce Alhaji.
A da Allah.
Wallahi Allah. Kai.
Mu sha.
Jiya da na leƙa zuwa biyu ne wallahi.
Zuwa biyu.
Wallahi Allah.
Tuya, ya price ɗin ta yake?
Amma fa sai da kuɗi dan na ga manyan kuɗi ce.
A da Allah.
Amma in kana da naira 2,000 ko zuwa 1,500 za ka biya wa kanka buƙata.
A ba masta kuma yanzu 2,000 yanzu ina mutum zai samu 2000? A ba masta.
Kai da Allah, ka rufe mutane baki ana magana harka kana magana 2,000, 2,000 banza, 2,000 wofi. Kana da abu kawai ka je ka ɗaga yan waya haka ko wani abu kawai ka je ka dake shi ya zama tsaba ka zo ka yi harka.
Ehe. Kai dugu-dugu kawai za ka ji ana yi ne wallahi Alhaji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai.
Gaskiya ne. To ka san me?
Gayan nan baka da dama.
Za mu baka labari. Zan baka labari.
Ina jin ka.
A wallahi dole ma haura gada.
Ba a bori da sanyin jiki.
Gaskiya ne.
Ina dole.
Za mu leƙa. Za mu ba shi labari.
Ba ka sani wallahi.
Wato kin ce muke ɗan Maiduguri ce ko ɗan gudun hijira? Ki san abin da ke ban mamaki da ke?
A'a.
Yanayin yadda kike kwalliya, katuwar jaka, sutura mai kyau, mai komai enough dai, wanda gashi kuma kina cikin matsala, ban shine abu yake bani confuse.
Ai wannan ba hawa ka ba ne ba, shi ya kamata ka tambaya ba. Kai dai inda kake so mu je kawai mu je, amma wannan ba tambayar ka bace.
To ba ma dai wannan ba, ki san me ke tafe da ni? Ni fa gaskiya ki nake da aure, ba nan shashancin nake so mu ci gaba da yi ba.
Aure kuma?
Tabbas.
Kai ba san aure na ba ne, ba zan iya auren ka ba, kawai mu tsaya a haka.
Me yasa ba ki aure na ba? Ina da wani abu ne wanda ba za ki iya aure na ba ko kuma menene?
Bai kai ka iya mallaka ta ba ne. Sai dai mu tsaya kawai mu zauna a haka, amma batun aure ka bar shi kawai.
Gaskiya ba za a bin magana aure ba. Kuma akwai wasu abubuwa da na ga kina yi, kina kula kowa a layi area, kowa yana mu'amala da shi, saboda kin san ni ina da kishi. Tunda yanzu na kawo miki magana aure, ya kamata duk wani abu da kika sani fara gaya miki abubuwan da bana so. Saboda gaskiya ina da kishi, ba zai yiwu in ganki da wancan, in ganki da wancan, in ganki da wancan ba. Ni ina da kishi, ba zan ji daɗi ba. Za mu iya samun matsala ta wannan ɓangaren.
Ai wannan mai sauƙi ne, in dai har zaka iya biya min buƙatuna, duk abin da nake so zaka ma, ai sai a rabu da su in zauna da kai kai kaɗai ko?
Ina miki magana ne fa akan aure, ki kina min magana akan wani abu.
Ba wannan magana.
Wannan abun ya kamata a ce ya wuce. Bayan su Nasiru, ni da iya ustaz kawai wallahi nake ganin ta. Wallahi da iya ustaz kawai nake ganin ta a wajen shagon shi, wani lokacin a wajen majalisar mu muke dan ganin sa ko ta zo siyan wani abu haka. Amma wallahi ko zaka tambaya ni yanzu ma na bar unguwar, wallahi na bar unguwar yanzu. Wallahi za su gama gaskiya ni na bar unguwar.
Hajiya, ina so na ɗan ji tarihinku da dalilin da ya sa kuka zo nan.
A gaskiya kamar yadda na riga na gaya maka cewa mu daga Maiduguri muka zo, 'yan gudun hijira ne.
To ita Na'ima akwai wasu abubuwa da take yi ne a nan haka a zuwan ku garin nan?
A'a, ba wani abin da take yi.
Face in Allah ya sa abokan da muka riga muka haɗu da suna mutanen kirki, to sai dai ta dinga ɗan kai musu ziyara. Ɗan abin da Allah ya sa suka ɗan taimaka mana sai mu samu mu ci abinci.
Dangane da ɓangaren samari, tana da samari ne a nan garin da kuka zo?
A'a, a nan garin ba ta da samari. Domin kullum nasihar da nake yi mata cewar ta kama kanta saboda baƙuntar da muka zo ta kiyaye, ko ba gaskiya ba. Yarinya ce kuma mai biyayya.
A can garin da kuka baro, tana da samari ne ko kuwa wasu wanda take wata ma'amala da su?
A'a, a can magana ta gaskiya in ban da karatu ba abin da ta sa a gaba. Hankalinta ya fi akan karatu, nan take ta nutsu tana yin karatu sosai kuwa, ba ta da wani saurayi a can.
To idan hali ya yi muna da buƙatar mu neme ki don ki mana wani ƙarin bayani, insha Allah za mu kira ki.
Shikenan, an gode.
Allah ya
A taimaka dai, yalla bai, an gode, Allah saka alkhairi. A huta gajiya.
Kai, amma gaskiya kin ban dariya wallahi.
Ko in ce ka bani.
Sai ya za a yi to ya bikin?
To biki gashi nan an shasha jiki sai ciwo yake.
An dai biki an gama lafiya, an sha shagali komai da komai dai an gama lafiya.
Wallahi an gama. Amarya ta tare.
Kun sha na san kun sha rawa kam. An yi rawa saboda ai ku mata wajen biki ba ku da dama.
Kai? Wallahi haka ne, to ya za a yi?
An san ku wajen biki sosai.
To.
Saboda duk ranar da aka ce ana biki a gidan wacce kaza, to na san cewa kawai ku mata ranar kamar yadda ka san ranar sallah kuke jin haka kuke jin wannan ranar ko?
Ko dan Allah. Wallahi an sha sha'ani, to taro dai ya watse an ba amarya da ango, mu kuma sai mu je mu ji da namu ciwon jikin.
To haka, to haka ake so, haka ake so. Wato a gaskiya na ji daɗin wannan hirar da muka yi da ke, sannan kuma akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in miki akan Na'ima. Ah, kin ga dai Na'ima yanzu Allah ya riga da ya mata rasuwa. To amma abin da nake so da ke a nan shine a matsayin ki na ƙawar Na'ima ko kuma in ce aminiyar Na'ima, saboda duk wani abun da ake buƙata ko kuma wani labari dangane da Na'ima na san idan aka samu ki to an gama, ko ba haka ba. Dalilin da ya sa na ce haka saboda ƙawarki ce ko kuma in ce aminiyar ki ce. Ke ce aminiyarta tun kafin ta mutu. To na san ba kwa rabuwa, duk inda za ku je tare kuke zuwa, ko kasuwa ko wurin biki ko wurin duk wani fita dai da kuke yi tare kuke yi, tare nake ganin ku da ita.
Haka ne.
Mutane suna cewa suna yawan ganin ku tare ba kwa rabuwa. To kin ga kina matsayin babbar ƙawa a gunta kenan. To shi yasa hakan yasa nake so in tambaye ki me kika sani a game da Na'ima? Me kika sani a game da Na'ima tun kafin ta mutu?
Na ga kira min sunanta har ka ji ka sa na ji wani iri wallahi.
Allah sarki.
Tuno da mutuwarta da ni, Allah ya ji ƙanta.
Allah sarki. Amin, amin, amin.
Gaskiya Na'ima ba zan ma ce ƙawa ba ce kawai, ta zama ‘yar uwata ta jini. Dan duk yanda ka faɗa haka ne. Bacci ne kawai ke raba mu da ita. Na'ima mace ce, yarinya ce, sai dai kawai wanda abin da na sani a halayenta wanda zan iya sanan maka. Iya dai abin da na sani da ita kafin ta rasu, Na'ima muna yawan samun matsala da ita sosai.
Akan me fa?
Akan yawon daren da take yi. Kuma mun sha faɗa da ita akan haka, kuma na nuna mata. Amma da yake tana da zuciya, dole in ta hau ni zan sauko in kuma ba ta haƙuri. Wai ƙawata, wane kasuwa kike ganin za mu kuwa?
Ina ganin in mun je Kano sai mu dawo ta Sabon Gari ko?
To wane irin materials ɗin kike tunanin za ki siya?
Kawai za mu dudduba mu ga mai kyau saboda kin ga kayan da tun kwana biyu kuma a ɗan samu a ɗan cancanza, in muka duba dai muka ga mai kyau wanda ya mana sai mu samu ko ya kika gani?
To shikenan, bari mu shiga ɗin duk yanda aka yi ko?
In za ki ga kala ne mabambanta sai mutum ya je zai tantance tukuna.
Kin sani kuwa ƙawata?
A'a.
Akwai magana dama da nake so mu yi da ke.
Na me fa?
Kin ga a matsayinki na maƙociyata, gaskiya nace zan gaya miki ko da ba za ta yi miki daɗi ba. Kin ga yawon daren nan da kike yi, gaskiya akwai matsala tunda ke mace ce. Why not ki dinga ragewa, kada ki dinga daɗewa a waje. Ki dinga dawowa da wuri tunda kin ga duk abin da kake yi ana gani, ba fa kiwon dabba ake yi ba yanzu na mutum ne.
Ke aka kika gani San ina yawon dare.
Ya ba zan sani ba, ina tare da ke. Duk buɗewar ƙofar da za a yi ina jin shigowar ki kuma ina jin fitar ki. Shi yasa na ce zan tare ki in gaya miki.
An zo gurin da za mu iya samun matsala gaskiya. Saboda ni ba na son mutum mai shishigi, kowa ya harkarsa. Tun da yawon nan ba da ke muke fita ba, kuma ba zuwa nake ina jan ki ba. Kawai kowa ya harkarsa. Za mu iya samun matsala ta nan gaskiya. Gaskiya.
Ke ma dai da abin dariya ke ƙawata, gaskiya sai ya zama kaman wani mugun abu na gaya miki. Gani nake ba zan ji daɗi ba in aka ce kin cutu. Shi yasa kawai nake gaya miki haka, amma in ya miki zafi ki yi haƙuri don Allah don.
Ya mun tun da ban ce ki raka ni ba. Ya mun.
To shi kenan, ni da ma aka je da ni ba a siye min komai.
Ke ni fa kasuwar nan fa zan ma iya cewa na fasa. To zan ma iya cewa na fasa.
Allah ya baki haƙuri. Ba sai kin ji na kuma yi miki magana ba sannan za ki yi min abin da kika ga dama.
Ya dai. Ina son zan kuma tare ya dai.
Allah ya baki haƙuri. Shi kenan, ai ba komai.
In ban fita da daddaren ba da me zan siyo material ɗin? Ke ki siyan min?
Ai ba hana ki fitan ne ba ƙawa, cewa ne ki daina kaiwa dare. Kina ganin fa yanda yan kama kaman nan suke yi ko?
To an ƙi a daina.
To Allah ya baki sa'a. Duk wanda ya ƙi ji to ba ya ƙi gani ba, in ka ƙi sharan masallaci to ka yi na kasuwa.
Eh ɗin.
Kanki kika yi mawa.
Ai daban ma za mu tafi kasuwar kowa ce nan ne.
Saboda me mun fito taron ya wuce tunda ba kya son gaskiya ki yi haƙuri mu shirya. Haba ƙawa haba. Ya an samu na baki min magana ba, sai kin min magana zan san kin yarda.
Shi kenan, amma ni dai ba na so.
To ba zan ƙara miki magana ba, a je kasuwar tare kenan. Shi kenan ya wuce. Na'ima tana da son yawon dare kuma na sanar mata sai ta nuna mun ba ta son in dinga shiga cikin huruminta.
Ok, a duk lokacin da kike gaya mata gaskiya game da abin da ya kamata ta yi a rayuwa kuma don ta gyara rayuwarta, sai ta ɓata rai ko kuma ta hauki da faɗa.
Gaskiya.
Kin san dama Hausawa suka ce shi gaskiya ɗaci gare shi.
Gaskiya haka ne.
Haka ne, ina jin ki, ci gaba.
Na ƙarshen nan da muka yi zan iya ce maka saboda yawan kawo mazan da take yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A gida?
Tana kawowa. Kuma bayan nan takan ɗan a layin ma akwai wasu da sukan takan tsintsinta take kawowa, sai dai kuma abin haushin baka sani ba.
Hmm.
Waɗanda take bi ƙananan yara ne.
Inna
Waɗanda ba su yi wa kansu ba bare su yi ma wani. Shi yasa duk lokacin da nake gaya mata sai mun hau sama dole sai dai ni in sauko kuma in je in tare ta in ba ta haƙuri mu kuma shiryawa. Nake nuna mata cewa ai in kana abu a layi ba a kiwon mutum yanzu, ba a kiwon dabba, kiwon mutum ake yi. Ta nuna min ita ba abin da ya dame ta da wannan, ita kawai duk abin da zai kawo mata kuɗi shi take so.
inna lillahi.
Ba ta da damuwa da wani abu ko wani wannan. Amma bayan haka Na'ima gaskiya mace ce, yarinya ce mai mutunci da kuma haƙuri, sai dai kawai wannan halin kuma ka san Allah bai shiryar da mutum ba, mutum bai isa ya shiryar da mutum ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan kuma haka ne.
Iya abin da zan iya baka a labarin ta kenan.
To, idan na fahimce ki a bisa abubuwan da kika gaya min, akwai wasu mutane na waje waɗanda kika san tana yawan mu'amala da su ko kuma take wannan harkan banzan da su wanda kin san da su, kin san su?
Na wajen dai ba zan ce maka na san su ba, amma kuma tsirarru na nan layin nakan ganin su muna gaisa amma magana bai taɓa haɗa mu da su ba.
Idan na fahimce ki, kin san su amma magana baya haɗa ki da su. Amma dai kin san su kuma kin san inda suke.
Gaskiya na san su. Na san su.
Yanzu idan na roƙi alfarmanki na ce ki je ki nuna musu, za ki iya kai ni? Sai ki nuna min inda suke?
Zan iya nuna maka.
Da kyau, da kyau.
Amma kuma da sharaɗin kada ka danganta ni da su.
A'a, ai ba zan yi haka ba. Kar ki damu. Ni dai buƙata ta kawai ki je ki nuna mini. Ki ma je kawai ki tun muna nesa ma ki ce min gashi wane da wane wane kawai shikenan buƙata ta ta biya.
To kada ka damu da haka, duk lokacin da ka shirya haka ka zo, ni kuma na maka alƙawarin zan kai ka.
To shikenan. Na gode. Za mu yi tafiya ko?
Ni ma na ba komai, mu je kawai.
A gaskiya wannan al'amarin na ji daɗinsa sosai ba kaɗan ba.
Sai ka tashi zuwa. Ka kashe.
Yawwa. Yanzu za ki wuce gida ko kuma za mu je wurin shan lemu? Na san ki da na san ki da shan lemu.
Duk wanda ka zaɓa.
Zakin ki nan yana son zaki sosai da yawa wallahi. Ai ko mata kuna son zaki sai ka ce sha zuma mu.
Wallahi duk wanda ka zaɓa mu je kawai. A'a ni ka gani na shawarma kawai nake so in ci yanzu da irin ice cream ɗin nan mai daɗi.
Allah. To ba damuwa za ki ci shawarma in Allah ya yarda.
To shi kenan ko.
Yawwa.
Arista kenan, Allah sarki ƙawata.
Da fa tare muke da ita fa a cikin motar nan.
Ko?
Wallahi. Mutuwa mai yankan ƙauna.
Shoprite za mu je ko kuma Sahad ko kuma Jifatu.
Allah bai, wato shi ainihin wannan littafi kamar na taɓa ganin irin shi.
Littafin Bilkisu ne.
Hasbunallah.
Ko za ka iya gaya mana menene alakan da take tsakaninka da kai da Bilkisu?
Allah bai, ban da wani alaƙa tsakanin da Bilkisu. Kawai na san tana ɗan zuwa shago na, ɗan wannan shagon da nake ɗan ma'amala da shi, tana ɗan siyayya. Amma ban da wannan, ban da wani alaƙa tsakanin da ita.
Bayan wannan, babu wata alaƙa da take tsakaninka da Bilkisu?
Yalla bai, dan Allah ya rufe min asiri. Babu wani alaƙa tsakanin da ita. Na san na taɓa ganin dai wannan littafin a hannunta. Amma bayan wannan ban da wani alaƙa. A rufe min asiri dan Allah.
Akwai labarurruka da yawa cikin wannan littafin, amma ina so ka gaya mana iya abin da kai ka sani a game da wannan littafin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, wallahi wannan littafin ban san komai akai ba. Ba abin da na sani a game da shi.
Kaga, idan har baka gaya mana gaskiya ba, to ka tabbata za ka yi nadamar rashin gaya mana ita a gaba.
Assalamu alaikum ya ke 'yan mata.
Amma alaikum assalam.
Ana lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, barkanmu dai.
Yawwa.
Masha Allah. Na ce to ya za a yi maganan yadda za mu yi?
Ai duk inda ka ce mu haɗu bani da matsala.
Kin san gidan 'yan samari, wajen gidan santan gidan samari can? Kan layin gidan
Gidan samari.
To nan za mu haɗu. To dan ƙarfe 8 nake so insha Allah za mu haɗu.
To Allah ya kai mu.
Kin san mu da yake ustazai ne. Muna da buƙatar a ɗan rufe mana asiri. Da abin da za mu yi cikin rufin asiri don Allah.
Ba damuwa.
Za ki rufa min asiri?
Ba damuwa.
To masha Allah. To da me kike rubutawa ne a cikin ɗan littafin naki?
Kawai 'yan labarai ne nake rubutawa.
Ina so in ɗan miki albishir. Wato duk abin da kike ɗan buƙata an kika zo ɗan wannan shagon na insha Allah sai a dinga ɗan irin ɗan tallafawa, kin gane ai ko? Insha Allah kin gane shago na ne.
To na gode.
To madalla.
To shi kenan.
Yawa tunda kin ga harkan ɗan ba na gishiri in baka manda ne. Masha Allah. Ya ke yar uwa, kin san dalilin yasa na kawo ki nan wurin? Ina so ki taimake ni. Ina buƙata ne mu rufa ma juna asiri don Allah. Kin ga wannan cikin naki da kike ɗauke da shi? To bai haramta ma zub da shi ba saboda bai girma ba. Ki rufa wa kanki asiri, ki rufa man asiri don Allah. Zub da shi.
Daman shi yasa ka ɗauke ni ka kawo ni nan?
Masha Allah, ashe kin gane.
To ba zan zubar da wannan cikin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, iyad billah. Ba za ki zubar ba.
Ba zan zubar da cikin nan ba sai na haife shi.
Dan Allah, dan Annabi ki muje.
Gaske ne.
Kika mare ni?
An mare ka ɗin, ba za a zubar da cikin ba.
Kika mare ni?
Abdul,
Allah bai.
For your information, Bilkisu ba ta da ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah.
Sannan kuma she is HIV positive.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.